Allah ya sa ya zama karatu na tsoron Allah. Mai gida ya gane an yi karatu, yaran gida su gane an yi karatu. Domin ba girin-girin ba taimai. Karatun mata wani lokaci ana samun matsala. Sai ta je makaranta a koya mata arba'una hadis, in ta dawo gida sai ta yi miji arba'una tsiya. To kun ga a nan gurin an samu matsala. To Allah ya sa wannan karatun ya zama karatu ne na tsoron Allah. Ɗazu nake faɗa a lakca ta mata da muka gabatar da safen nan a cikin garin Kudan. Wani ɗan uwa an kwaɗaita masa da zai yi aure, lalle ya aure mai ilimi, auren jahila akwai matsala. Sai ya samu wata ustaziya yana ganin ta sallah sallah, sai ya auro. Rannan sai aka ɗan samu rashin fahimtar juna tsakaninsa da ita. To ya ga malama ce ta san Allah, sai ga ya kamata ya tuna mata da Allah. Sai ya jawo mata aya don ya mata nasiha. Yana jan aya zai fassara, ta ce dakata in fassara maka. Ta fassara aya tiryan tiryan kamar yadda Shehu Malami Ibnu Kasir ya fassara ayar. Bayan ta fassara ta ce daidai na fassara ko na bata? Ya ce ‘yar uwa daidai kika fassara. Ta ce to ba za a yi aiki da ayar ba, me kuma za ka ce? To yanzu wannan da aurenta da auren jahila, ai sai ka ce auren jahilan ma yafi dama dama. Domin ita tunda bata sani ba, watakila in an gaya mata za ta saurara. To ina addu'a Allah ya sa karatun wa'annan ɗalibai ba irin wannan karatun da na ambata ba ne. Kuma akwai gidauniya da za a gabatar ta neman gudunmuwa domin biyan bashi da makarantar ta ci, domin sayan gida da za a wato assasa makarantar a faɗaɗa ta, kuma da buƙatan kuɗaɗe da za a faɗaɗa makarantar. Kuma makaranta ce wacce da mata zalla suke karatu, yanzu kuma har da 'ya'yansu suna karatu a makarantar. Idan kuka kalli wayannan abubuwa guda biyu, duka abubuwa ne manya-manya, gingima-gingima a musulunci. To amma muna sa rai, muna fata Allah maɗaukin sarki ya ba mu abin da muke nema har da ƙari. Yanzu ake cewa uwar gidan shi gwamnan jiha ta turo wakiliya a taron. Wakiliya kuma ta ba da gudunmuwa ta ta ƙashin kanta. Ta ce kuma za ta je ta samu uwar gidan gwamna ta gaya mata abin da ta gani da idanunta, domin ta ga me ya kamata ta yi. A ciki take cewa kuma abin da za ta bayar zai biyo ta hannun malami na shehu malami Imam Khidir. To wakiliyar uwar gidan gwamna da shi malam Imam Khidir, ku je ku samu uwar gidan gwamna ku gaya mata matsalar ba ta abin da ta ba da gudunmuwa ba ce. Ta zo a rushe wannan makaranta kawai a gina wannan makaranta gini irin na zamani. Domin na san kuɗaɗen da ake turowa baitul malin jihar Kaduna domin 'yan jihar Kaduna ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk wanda ya kalli taron wurin nan, banda Allah babu wanda ya san mace nawa ta halarci wannan taro. Allah kaɗai ya san adadin su. Kuma saboda wurin ba zai ɗauke ba ne yasa dole samfur samfur aka kawo. Saura dole su haƙura daga gidajensu don wurin ba zai ya kwashe su ba. Ni a fahimta ta, ko ba lada ga ɗan siyasa, taimakawa irin wannan al'umma ba ƙaramin jari ba ne. Wayannan mata da kuke gani gaba ɗayansu, da dama daga cikinsu ba mata ce kawai ba, tana da miji. Wata bayan tana da mijin tana da 'ya'ya kaman guda huɗu ko biyar ko shida ko uku. Wasu 'ya'yan ma an aurar da su, ita ma 'yar a gidan miji tana da miji. Kuma ita wannan uwar gidan sitiyarin a hannunta yake da remote control ɗin. Idan tana so a yi forward ko backward ko pause, abin da za a yi kenan. To ashe gina wannan makaranta idan gwamnati ta yi, ta taimaki kanta da kanta ne. Ko addu'a kawai suka ce Allah ya zaunar da jihar Kaduna lafiya, an samu nasara ko ba a samu nasara ba? Saboda haka Imam Khidir, ku je ku same ta kai ku gaya mata gaskiya cewa matsalar ba wai ta nawa ta bayar ba ne, kawai ta turo 'yan kwangila su zo su a duba, a ba da quantity survey, A ga miliyan nawa za a gina mana, inda mun ce bene hawa biyu, a yi bene hawa uku ko huɗu ko biyar kawai a ci gaba da karatu. Saura gudunmuwar da za su kawo duka da za a tara, mu samu fili mu siya mu fara gina gidajen malamai. Don ban tsammani malaman makarantar na akwai wanda kuka sama mashi gida, watakila wasu a gidajen haya suke. Saboda haka aikin yana da yawa, mu sai a ban mu ji da sauran da ya malaman za a sa musu albashin da ya dace a ci gaba da karantarwa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Karatun mata abu ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske a musulunci. Idan ka karantar da namiji baka karantar da mace ba, to akwai aiki jajawur a gabanka. Dole mata a musulunce sai an karantar da su, dole sai an karantar da su su sanya za su bauta wa ubangijinsu, dole sai an karantar da su su sanya ya za su zauna da mazajensu a gidan miji, dole sai an karantar da su za su sanya da za su tarbiyyanci 'ya'yansu. Idan ba a karantar da su ba, duka wayannan abubuwan guda uku ba za su yi ba. Yanzu idan kuna karanta Alkur'ani mai girma, za ku ga ayoyi da yawa da suka yi magana akan jinin haila. Idan kuka ɗauko Bukhari za ku samu babi da ke magana akan jinin haila. In kun ɗauko Muslim za ku samu, akwai shi a Abu Dawud da sauran littattafan musulunci. In kun ɗauko Muwaɗɗa za ku samu a ciki, Muktasar, Askari, Risala, Izziya duk za ku samu a ciki. Da Allah ya tambaye ku tsakaninku da Allah, a kusfa gaba ɗaya wani namiji kuke da shi wanda yake haila ƙarshen wata? Akwai shi? Suwa suke yi? To idan ba za a karantar da su ba, shi babin hailawa za a koyawa? Suwa suke haihuwa? Mata suke jinin biki. To babin jinin biki da ayoyin jinin biki, in ba za a koyawa mata karatu ba, wa za a koyawa? Kai namiji Allah bai dora maka ba, kai sa'a. Da Allah ya ga dama kai za ka rinka yin haila ƙarshen wata, kana kunzugu tana kunzugu, kunzugu plus kunzugu, kunzugu ta ni kenan. Da Allah ya ga dama kai za a ba ciki ka haihu. Namiji da kuke ganin shi kaman jarumi, da za a ba shi ciki ya haihu, ranar haihuwa da kun sha mamaki. Duk yan agaji da yan hizbar anguwa sai sun danne shi. Kuma daga ran da aka haihuwa farko ba a karawa, sun waura takuri. Wannan gudumar mantuwar da aka ce ana buga muku, ko an buga masa ba zai manta ba, ba zai da kara ba. Na'am, Allah ya ɗauke wa namiji wannan ko? To hukunce-hukuncen da suka shafi wannan, wa ya shafa? Mata ya shafa. Ashe dole a karantar da su. Yanzu a Zariya baka taba jin wanda matarsa ta sake shi yayi idda ba. Wace ce ake sake ta ta idda? Mace. Hukunce-hukuncen iddan nan Qur'ani yayi magana akan su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan su, akwai su a rubuce altafan musulunci. Kuma babi ne da namiji ba dama ya aiki da shi. Wa zai yi aiki da shi? Mace ce za ta yi aiki da shi. In mijinta ya mutu ta yi idda ta takaba, shi ba a ɗora masa ba. Kenan wannan yana nuna muku cewa akwai ilimin mukan da ma mata su kaɗai ya shafa, banda ilimin mukan da maza da mata suka yi tarayya a kansu. Wannan shi yake nuna cewa karantar da mata ya zama wajibi. Sannan sai an karantar da ita za ta sanya za ta zauna da mai gida, ta san menene haƙoƙin miji a kanta, ta san haƙoƙinta ita a wajen mijin. Wanda in bata san wannan ba, za a yi ta shirme da ruɗu da wantagarariya ne a cikin gidan. Sannan sai an karantar da ita za ta iya tarbiyyar ɗa irin tarbiyyar da aka ce a yi wa ɗa a cikin addinin musulunci. Duk yaron da jahila ta tarbiyyance shi, in ka ga ya zama wani abu a rayuwa ta fuskar addini, to Allah ne ya nuna ƙarfin ikonsa. Amma tarbiyyar yaro, musamman ma daga ran da aka haifi yaron zuwa sanda za a yaye shi, waɗannan shekaru guda biyu na farko, ba lokacin da tarbiyyar yaro yake da wahala kamar wannan lokacin. Kuma musulunci ya yi magana akan wannan lokacin me ake buƙata yaro a masa. Hatta kuka da jinjiri yake yi ya rinka tsala kuka, malamai sun yi magana akan wannan kukan, shi jaririn wani amfani kukan yake masa a jikinsa, yadda uwa damuwar kukan ba za ta tada mata hankali ba, saboda ta san akwai fa'idar da yaron yake samu. Idan yaron zai fidda haƙori, maluma irin su Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya sun yi magana a musulunce wasu matakai za a ɗauka don sauƙaƙa wa yaron raɗaɗi na fidda haƙori. Idan yaron zai fara magana, akwai shari'a matakai da ta saka idan ana buƙata harshen yaron ya warware da cikin gajeren lokaci. In yana karanta Ƙur'ani, yaro ɗan shekara 4 sai ka ɗauka ya kai shekara 7 ko shekara 8 a duniya. Wasu kurakurai ake yi wajen renon jinjiri wanda shi yake mai da jinjiri ya zama daƙiƙi. Allah a halittarsa, duk jaririn da aka kawo duniya ƙwaƙwalwarsa fayyau take mai kaifi, Lafiyar ta kalau kaman farar takarda. Idan kuka ga yaro ya zama daƙiƙi a makaranta, ba wai Allah ya yawo shi daƙiƙi ba ne dama, a mai basira ne a wajen renonsa, musamman daga sanda aka haifo shi kamin a yaye shi, akwai kurakurai da aka samu saboda ƙarancin ilimi wanda uwar ta yi. Wa'annan kurakurai su suka jawo wato faculty rizabuwa da take riƙe abin da aka sa wa ƙwaƙwalwa sai ta samu matsala, yadda aka yaron ya zama daƙiƙi kenan. To ballantana yaro ya kai shekara 2 zuwa shekara 7, akwai matakai da musulunci ya aje na tarbiyyar yaron, kuma duka uwa ita ce ke tare da yaron, ita ake buƙata ta sa ido a kai. In ya haura shekara 7, nan ma akwai matakan da ake buƙata ta ɗauka. To in tambaye ku mata, idan ba a karantar da su, yaya mace za ta yi ta ma san yaya za ta reni yaron? Shi yasa ake ta ƙyanƙyaso mana yara ga sunan. Wani yaron in ka kalle shi ba sai an ce ma shedan ba ne. Idan za a yi taro, shedan ne babban bako, bai samu daman zuwa ba, da yaron ya zo kai ka san shedan ya samu wakilci, ya zama ably represented. Kenan wannan yake nuna cewa mata dole ne a karantar da su. Da wannan nake addu'a ga maluma da ke karantarwa a wannan makaranta da sauran maluman da ke karantar mana da iyalanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara wa rayuwarsu albarka. A baya mata ba a karantar da su. Ita mace iya abin da aka ce mata, idan ta bi miji ta zama 'ya aljanna. Na'am, wannan maganar gaskiya ne, mace ba za ta shiga aljanna ba sai ta bi miji, amma bin miji kadai ba zai sa mace ta shiga aljanna ba sai idan ta bi Allah. Idan ba ta bi Allah ba, ko ta bi miji, sunanta 'yar wuta original, not photostat copy. Ya za ta yi ta bi Allah? Ba yadda za ta yi ta bi Allah kuma sai idan an karantar da ita ya ake a bi Allah. Allah ta'ala ya sa mu dace. A baya wata tsohuwa ake samu wacce ta sha bid'a ta koshi, sai a ce ita ce malama, ita za ta rinka zagayawa gidaddaji tana ɗora wa mata karatu. Ita kanta tana da buƙatar wanda zai karantar da ita don ba ta yi karatu ba. Shi yasa karatun duka rudu ne, daga karatun kunaman lahira, karatun macijiyar lahira, karatun mai kwanciya ta tsakar ɗaki, karatun tsohuwa mai sace ladar sallah. Wai hadda wata tsohuwa mai sace ladar sallah. Wai idan mace ta zo za ta yi sallah, da ta yi kabbara harama, akwai wata tsohuwa wai wacce ba a ganinta, za ta zo ta shimfiɗa haɓar zaninta. Matar tana sallah, ladar na zubowa kamar dararo a haɓar zanin wannan tsohuwa. Tana gama sallah sai tsohuwar ta kunshe ladar ta yi gaba. Kura da shan bugu, gardi da karɓar kuɗi. Wai idan mace ba ta so tsohuwar ta sace mata ladar sallah, to wai akwai addu'ar da za ta yi. Abun bakin ciki ko ba za ta yi addu'a ba sai ta yi kabbara harama. An yi kabbara harama, an shiga sallah ko ba a shiga sallah ba? An shiga sallah, sai aka kawo surkulle. Sallah ta yi ko sallah ta lalace? Kenan wace tsohuwa ce ta sace ladar sallar? Kun ga tsohuwar da ta kawo wannan addu'ar ita ce tsohuwar mai sace ladar sallah, ba a sani ba. Wai da ta yi kabbara harama sai ta karanta addu'ar, ta ce alhamdu ta kalkala, kula uzun beciya, ta rana mun ga za a hadu, salwa balwa kihira, alam tara kaifa akub mugu ma rib, sai tsohuwa ta rifta da gudu. Da haka aka bi aka ci gaba da batar da mata, ba su san Allah ba, ba su san addini ba, har zuwa lokacin da bayyana Ahlus sunna a wannan ƙasa, aka fara buɗe makarantun mata, aka ci gaba da karantar da mata, ana koya musu addini. Yau alhamdulillah tafiya ta yi nisa, yanzu ga ɗalibai sun yi karatu zango shekara 6, ana maganan yaye su. Idan an yaye kuma ba sun gama ba ne, za a sake ɗora su akan wani mataki ne, haka za a rinka turawa. Saboda haka muna yi wa Allah maɗaukin sarki godiya bisa wannan. A sanadiyar wannan nake kira zuwa gare mu gaba ɗaya, wannan makaranta da ake neman gudunmuwa domin a ga yaya za a inganta ta, ya zama wajibi ga dukkan mai kishin addini ya zama ya sa jarinsa a ciki. Kuma ku mata akwai bukatan ku gane infaki wajen taimakon addini ba wai maza su kadai aka ɗorawa ba, a'a, da maza da mata, ibada ta gangar jiki da ibada ta dukiya dukkan su an ɗora musu su aikata. Shi yasa kuka ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukin sarki yana magana da su sai ya ce musu wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطيعنا الله ورسوله.
Allah madaukin sarki yana magana da matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce musu wa aqimna salata, ya ku matan manzon Allah, ku tsai da sallah. Wannan ibada ce badaniya wacce da gangar jiki ake aikata ta. Bayan haka sai ya ce musu wa atina zakata, idan kuna da dukiya kuma ku cire zakka.
Ita kuma wannan ibada ce maliya, ibada ce wacce da dukiya ake cirewa a wannan ibadar. Kenan wannan ya nuna cewa da ibada ta gangan jiki da ibada ta dukiya ba maza kadai aka ɗorawa ba, mata su ma an ɗora musu su yi irin wannan ibada. Wannan ne dalilin da yasa a wajen aikata aiki na ƙwarai sai Allah Maɗaukakin sarki da ya ambaci namiji sai ya ambaci mace. A ciki hadda sadaka tana cikin aikace-aikace na ƙwarai waɗanda in an ambaci maza sai an ambaci mata. Allah maɗaukin sarki ya ce innal muslimina wal muslimat.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
To bannan je ka cikin suratul Hadidi, innal musaddiqina.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Bannan tsallaka, man amila salihan min zakarin aw unsa.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Yawa. Waɗannan ayoyi gaba ɗaya saƙo guda suke isarwa. Wani saƙo ne? Shine yadda Allah maɗaukin sarki ya ɗora wa maza su tashi tsaye su yi ibada, haka Allah maɗaukin sarki ya ɗora wa mata. Kun ga da aka ce innal muslimina, lalle musulmai maza, sai aka ce wal muslimat, da musulmai mata, wal mu'minin, da mu'minai maza, sai aka ce wal mu'minat, da mu'minai mata. Haka aka rinka lissafawa har aka zo wal mutasaddiqina, da masu sadaka maza, sai aka ce wal mutasaddiqat, da masu sadaka mata. Nan aka ce innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradullaha qardan hasana. Wannan ya nuna idan aka zo ba da sadaka, aka zo ba da gudunmuwa domin gina addini, ba maza kaɗai suke bayarwa ba. Kamar yadda ake buƙata maza su ba da, su ma mata ana buƙata su ba da. A waccan aya Allah ya ce man amila salihan, duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace ne, Allah ya ce falanuhu yannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa mai kyau. Wannan ne dalilin da yasa idan kuka kalli zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku ga abin da ke da ban sha'awa, za ku ga wani abu da yake da burgewa ƙwarai da gaske. Yadda maza suke gwagwarmaya wajen taimakon addini, haka mata suke gwagwarmaya wajen taimakon addini. Kai wani lokaci annabi yakan nuna wa mata cewa buƙatar gudunmuwarsu wajen taimakon addini hatta muhimmanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tasaddaqna ya ma'asharan nisa, ya ku taron mata, ku rinka cire dukiyarku kuna yin sadaka, ku cire dukiyarku ku taimaki addini. Me yasa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya sa an buɗe mun gate na wutar jahannama, na leka, da na leka sai na ga mata su suka fi yawa a cikin wutar jahannama, amma da na leka cikin aljanna sai na ga talakawa fakire su suka fi yawa a cikin gidan aljanna. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamin ya bar duniya ya ce a rijistar 'yan wutan jahannama ku mata ku kuka fi yawa, population ɗinku a wutar jahannama ya fi yawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sanadiyar wannan ya ce ku shiga taitayinku, hanyar da za ku bi ku tsira ku kare kanku daga shiga wuta shine ku zama masu yawan sadaka, ku zama za ku iya cire dukiyarku ku taimaki addini. Wannan shine abin da zai zame muku kariya, ya zame muku kandagarki, ya zama ba a yi majaujawa da ke an jefa wutar jahannama a ranar tashin alkiyama ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi kwadaitarwa domin za a yi aiki na addini, sanda za a je yaƙin Tabuka, musulunci ya kafa tarihi wanda har kiyama ta tsaya ba za a manta da wannan tarihin ba. Me yasa nace musulunci ya kafa tarihi? Sayyidina Usman dan Affan, Allah ya kara masa yadda, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce A kawo gudunmuwa. Ya karanta wata aya, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Allah madaukin sarki ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba Allah rance rance mai kyau, fayudha'ifahu lahu, Allah zai ninninka masa. Sai na Usman yana jin wannan magana sai ya miƙe gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ka shaida na ba da gudunmuwa ta raƙuma guda 100 da abincin waɗanda za su hau raƙuman su tafi fagen daga, da takubban waɗanda za su hau raƙuman su tafi fagen daga, da cefanen waɗanda za su hau raƙuman a gidansu har a je yaƙin a dawo, da abincin da raƙuman za su ci akan hanya har a je yaƙin a dawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara maimaita ayar, ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu.
يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Sai Sayyidina Usman ya sake miƙewa ya ce ya Rasulullah, da na ba da guda 100, yanzu na ƙara raƙuma guda 200 sun zama 300, da takubban waɗanda za su hau, da abincin gidansu, da abincin kan hanya, da guziri, da abincin raƙuman har aje jihadi a dawo. Annabi ya ce Allah ya saka maka da alkhairi. Annabi ya sake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Annabi yana maimaita aya sai shi ma ya sake miƙewa ya ce ya Rasulallah, na sake ƙara raƙuma guda 300 da abincin raƙuman. Kai sai na Usman bai bar wurin ba sai da ya ba da raƙuma 940 da takobi 940 da guzurin mutum 940 da cefanen gidan mutum 940 da abincin raƙumi 940 har aje jihadin a dawo. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauko daga kan mimbari yana tafiya yana cewa ma barra Usman ma fa'ala ba'da yau. Daga yau Sayyidina Usman duk abin da ya ga dama ya je ya aikata sai ya shiga aljanna ranar tashin alkiyama. Ba dan komai ba saboda dukiyarsa da ya cire ya taimaki addini. Abdurrahman ibn Auf dukiyarsa rabawa biyu yayi, ya ɗauko rabi ya kawo ya ce ya Rasulullah, ga rabin dukiyata na kawo, na bar rabi ya zama jari na a kasuwa. Manzon Allah ya ce Allah ya sa albarka cikin abin da ka ba da, Allah ya sa albarka cikin abin da ka baro iyalanka. Sayyidina Umar radiyallahu anhu a wannan rana ya ce yau sai na kamo Sayyidina Abubakar, duk aikin alkhairi shi yake wuce ni. Sai ya raba dukiyarsa kashi biyu, shi ma sai ya ɗauko rabi ya kawo. Annabi ya ga dukiya da yawa ya ce me ka kawo haka ya Umar? Ya ce ya Rasulallah, kaza na kawo domin gudunmuwar addini. Annabi ya ce to me ka barwa iyalanka? Ya ce ya Rasulallah, biyu na raba, na kawo rabi, rabi kuma na barwa iyalai na ya ishe su. Annabi ya ce Allah sa albarka cikin abin da ka bayar, Allah ya sa albarka cikin abin da ka barwa iyalanka. Sai ga sayyidina Abubakar shi kuma ya kawo. Annabi ya ce ya kai sayyidina Abubakar me ka kawo? Ya ce dukiyata na kawo gaba ɗaya ya Rasulallah. Annabi ya ce me ka barwa iyalanka? Ya ce taraktu lahumullaha wa rasulahu. Ya ce na barwa iyalai na Allah da manzo sun ishe su. Sai na Umar ya ce daga ranan na ainihin gudu na balladata na gane cewa sayyidina Abubakar har abada ba iya kamo shi, sai dai mu haƙura da abin da Allah ya ba mu daman aikatawa. Wannan shi yake nuna muku irin kishin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira a taimaka. To abin da zai baku sha'awa ya baku mamaki, matan sahabbai a lokacin da sahabbai ke waccan gwagwarmaya suna ba da gudunmuwa, wani dabino kaɗai yake da shi ya ɗan kwaso dabinon ya kawo, wani tabar masa ya kai kasuwa ya sayar, ya sayo takobi, ya ce shi bai da kokobo amma ga takobin shi a hannu, a tafi fagen daga tare da shi. A daidai wannan lokaci mata ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun rinka ɗauko sadaka suna bayarwa. Abin da zai baku mamaki ya baku sha'awa, rekod da matan sahabbai suka kafa. Ku kalli yadda mace ke bala'in san gwal. Mace a rayuwarta ba abin da take so kaman gwal, ta sa ɗan kunnen zinari, ta sa sarƙa ta zinari, ta rinka ɗibar walƙiya a gidan biki. Kun san wannan shine babbar buƙatar mace ko? Now, ku kalli zumunta da ke tsakanin mace da ɗan kunnen gwal, zumunta da ke tsakanin mace da sarƙar gwal. Amma mata haka suka rinka cire ɗan kunnen gwal a kunnuwansu, suka rinka cire sarƙar gwal daga wuyansu, suna kawowa suna cewa ya Rasulallah, mu kuma ga gudunmuwarmu, wannan a sayar a saya wa sojoji abinci a fagen daga, wannan a sayar a sai dokuna a raba matasa waɗanda za su hau domin su je su yi jihadi. Matan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi na taba ganin irin wannan a nan ƙasar tamu Najeriya. Mun je wani wa'azi a Katsina, mata suka rinka cire ɗan kunnen gwal suna badawa gudunmuwa domin a sa a gidauniya ta da'awa. Akwai waɗanda suka kai talabijin ɗinsu da suke kallo kasuwa, suka ce suka turo shi wajen wa'azi, suka ce a kai kasuwa a sayar, a sanya a cikin jari. Akwai wacce ta turo faɗi ka mutu, akwai wacce ta turo Ross, akwai wacce ta ciro Christian ɗinta daga cikin show glass. Shi show glass aka bar shi empty, aka ciro Christian, aka ce a kai kasuwa a sayar domin a sa a gidauniya ta da'awa. Daga nan na gane cewa masu imani ba su karewa ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin alkiyama. Saboda haka ya ku mata, na san gobe rana ce ta maza, da ku aka fara domin ku zama zakaran gwadon dafi. Allah ya sa ku kaɗai ku tara kuɗin. Gobe idan maza suka zo mu ce ayi wa annabi salati, kowa ya koma ci gaba da taya matarsa salati a gida. An riga an gama ajanda tun daga yau. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ya ku bayin Allah, taimakon addini yana da darajoji, yana da falala, yana da lada da yawa. Daga ciki babu abin da ke sa idan ka saba wa Allah, Allah ya fushi da kai, Allah ya huce, ya ce ya gafarta maka. Babu abin da ke kawo wannan da gaugawa kaman ka cire dukiyarka, dan abin da kake da shi ka ba addini. Kin je kin cika daki da kwanuka da wasu tangaran tangaran marasa amfani, just useless and hopeless. Beraye kada yake bacci a cikin sama, beraye wajen kwana. Amma addini yana zubar da hawaye, yana kuka, baki ɗauki mataki ba. Kina mutuwa wannan tangaran tangaran din sun zama useless, tun wajen kwashe su za a fafasa wasu. Kenan ya kamata a ce kin yi tunani tun kina da rai, kin ɗauki ɗaya kin tura a sa miki a show glass ɗinki na aljanna kamin ki mutu ki tafi zuwa ga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa was-sadaqatu tudfi'ul khadi'ata kama yudfi'ul ma'un nara. Sadaka tana kashe zunubi kaman yadda ruwa yake kashe wuta. Yadda ka san wuta in tana ci aka kawo bokitin ruwa aka kwarara mata za ta mutu murus, haka tirin zunubi da wuta ta zunubi idan aka yi sadaka take kwantar da ita, ta yi lebur da ita. Shi yasa idan kuna karanta Alkur'ani daga Bakar Hannasi, babu wata ibada da za ta sa duk zunubin da kai wa Allah, Allah ya gafarta maka, sai sadaka ita kadai ke sa wannan. Duk ibada da kai, sallah ba ta kankare zunubai duka, sai dai ta kankare wasu ta barka da wasu. Zakka ta kankare wasu ta barka da wasu. Amma ita sadaka, ibada ta dukiya, ita ce wacce take kankarewa gaba ɗaya. Ita ibada ta dukiya tana tsarkake ɗan adam ne gaba ɗaya. Shi yasa aikin hajji da yake tsarkake ɗan adam saboda akwai dukiya a ciki. Zakka da take tsarkake ɗan adam akwai dukiya a ciki. Azumi, duk sauran ibada da kuka sani ba su tsarkake ɗan adam gaba ɗaya. Shi yasa duk inda Allah ya ce zai gafarta wa ɗan adam zunubi a Qur'ani, ba zunubin gaba ɗaya yake cewa zai gafarta ba, cewa yake zai gafarta wani sashi na zunubin, ba zunubin dukan shi ba. Amma wajen taimakon addini da dukiya, nan ne kawai Allah zai gafarta zunubi gaba ɗaya. Shi yasa da Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Faɗa mana alarama.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
Na'am.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
To me Allah zai musu?
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار
Aha.
ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم.
Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka imani, ya ku bayin Allah matan kusba, kun yi imani? Kun yi imani? Saboda da masu imani Allah yake magana, wacce bata yi imani ba bata ciki. Allah ya ce hal adullukum ala tijaratin, in nuna muku wani business, wani kasuwanci. Kina can kina ta fama da adashe, wai kina jujjuyawa adashe, hannu bibbiyu nake ɗauka. To da kika ɗauka hannu bibbiyu sai kika kaka da kuɗi. Akwai wanda Islam ya amfana da shi? Allah yana cewa hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Shin in shiryar da ku mana, in nuna muku wani business wanda ba daga talaucin duniya yake tsallakarwa ba, yana tsallakarwa daga talaucin lahira, yana hana shiga wutar jahannama, yana kare dan adam daga azaba mai radadi. Kamar mun ce ya Allah gwada mana, sai Allah ya ce tu'minuna billahi wa rasulihi, ku ci gaba da imani da Allah, ku ta imani da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Wa tujahiduna fi sabilillahi, sannan ku rinka yin ƙoƙari a cikin hanyar Allah, bi amwalikum wa anfusikum, da dukiyarku da rayukanku. Allah ya ce zalikum khairul lakum, wannan shi yafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamuna, in har kun kasance kun sani. Me Allah zai muku in kun yi wannan? Allah ya ce ya gafir lakum zunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Nan ba a ce ya gafir lakum min zunubikum ba, sai aka cire min. A Qur'ani daga Bakara har Nasi wannan ayar ita kadai ta zo da wannan siga. Sadaka da taimakon addini da dukiya shi kadai ne za ku yi, ya gafir lakum zunubakum. Sauran gaba ɗaya sai dai ya gafir lakum min zunubikum. Bayan wannan malamai suka ce duk sanda zaka je wata ƙasa, yanzu idan zaki je aikin hajji dole kina da abubuwa guda biyu, kina da bukatan abubuwa guda biyu dan zaki bar ƙasa ki je wata ƙasa ko? In zaki tafi America kina da bukatan abubuwa guda biyu. Abu na farko kina da bukatan passport, abu na biyu kina da bukatan visa. Ko akwai yadda zaka shiga Saudiya ba passport ba visa? Dole sai an same su ko? To malamai suka ce aljanna ma in zaka je sai da passport da visa. Ba a shiga aljanna dan ba ƙasar ku bace, ko ƙasar ku ce? Ba ƙasar ku bace. To idan zaka je aljanna malamai suka ce dole kana da bukatan passport, kana da bukatan visa. Menene passport na tafiya aljanna? Malamai suka ce imani. In baka da imani automatically baka da passport, ka samu matsala. Menene visa ta tafiya aljanna? Ko ga passport in ba visa tafiya ba za ta yi ba. Bizar malamai suka ce shine infaki, taimakon addini da dukiya shine biza na tafiya aljanna. Shi yasa duk inda ka je Allah ya ambaci aljanna a Qur'ani mai girma, ko ya ambaci waɗanda yawa alƙawarin aljanna a Qur'ani mai girma, su ne almuttaqun. A cikin siffofinsu dole sai kun samu infaki, ciyarwa a ciki. Ya za ku gane wannan? Alaramma, a matsayinka na ɗan birni a Qur'ani mai girma, a Ali Imrana Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Na'am.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس.
Allah ya ce wasari'u, ku yi gaugawa, ku yi rige-rige, ku yi tsere-tsere zuwa ina? Ila magfiratin min rabbikum, zuwa samun wata gafara daga wajen Ubangijinku. Allah ka gafarta mana. Wa jannatin, da wata aljanna. Wa jannatin, da wata irin aljanna inji Allah. Wato aljanna Qur'ani bai ba da labarin tsawonta ba, domin tsawon ba zai iya kama hankalin dan adam ba. Amma iya faɗin Qur'ani ya ba da labari. Idan abu yana da tsawo kuma yana da faɗi, to a al'ada tsawon yafi faɗin. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa Qur'ani bai ce komai akan tsawon ba, sai ya magana akan me? Sai ya magana akan faɗin, domin shine dan ƙarami. Sai Qur'ani ya ce faɗin sa ita aljanna kaman faɗin sama da ƙasa. Idan an ce faɗin sama ba za ki iya gane ya faɗin sama yake ba. Yanzu rana da kuke ganin ta nan gurin ta ninninka wannan duniyar da muke ciki girma, amma a sama take yawo. Me yasa muke ganin ta karama? Saboda tana nesa. Dan ma ba nesa take sosai ba, in an ƙara nausawa da ita ma ba za mu hango ta ba. Tsakaninmu da ita duka mil miliyan 92 ne, shi yasa ake iya hango ta. Taurari da kuke gani sararin samaniya, akwai tauraron da ya ninka wannan duniyar girma sama da miliyan 1, kuma a cikin sararin samaniya suke yawo. Ku wayanda suka karanta astronomy a cikin ku ko geography sun karanta abin da ake cewa galaxies. Idan kana karanta abin da ake cewa galaxies zaka yi mamakin girman sama da faɗinta. Taurari da kuke ganin su cumbus a sama, akwai ɗan gungun taurari, akwai sama da tauraro miliyan 100 a wurin, kuma kowane tauraro ya ninka wannan duniyar girma, amma ƴan ƙanana ƙanana kuke ganin su saboda nisan su da sama. Shi yasa aka ce ardu has samawati wal ard. Shi yasa annabi ya ce talaka a gidan aljanna shine wanda faɗin gidansa kaman girman duniya sau 10. Wannan shine talaka a gidan aljanna. Wa take son ta shiga aljanna a cikin ku? Duk kuna son shiga aljanna? Kowa tana son ta tafi aljanna? Kun san yadda aljanna take kuwa? In zaki shiga aljanna yadda kike duk nunu a nan duniya ba fa haka za a saki aljanna ba. Sai Allah ya sa miki kwaskwarima, an yi panel beating, an miƙar da biyari, an canja miki sabon fenti, an saboda mace a gidan aljanna idan mijinta zai kwalliya, saboda tsabar kyan fuskarta, fuskarta yake kallo. Shi yasa ba madubi a aljanna. In ya kalli fuskarta zai ga kansa a jiki, ya daidaita hularsa ta ce masa bisalam. Da mata aljanna za ta tofa yawunta a cikin teku, ruwan zai koma garariya garau a yi suwan wata da shi saboda gardin yawun bakinta. Mata aljanna saboda kyanta ana ganin yadda jini ke gudana a jikinta, blood circulatory system nata. Kuma ba ta haihuwa. Kai ita lahiya lahiya ba matsala, shikenan, ba tsufa, ba rashin lafiya, ba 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 komai.
Lafiya kalau a gidan aljanna. Kuma babu adawa da kishiya, balle ta je gidan bokaye ta miki siddabaru, duk babu wannan. Ah, ya Allah, ya za mu tafi aljanna? Sai Allah ya ce uiddat, an tana da aljanna na lil muttaqin, ga masu takawa. Ya Allah, su waye masu takawa? Sai Allah ya ce allazina yunfiquna fis sarai, su ne waɗanda suke ciyarwa in suna da wadata. Idan suna cikin wadata za su ɗauki dukiya su taimaki addini. Wadarra, haka idan suna cikin talauci, suna cikin kunci, ɗan abin da take da shi komi kankanta su za ta ɗauka ta bayar. Shi yasa Aisha radiyallahu anha, mai bara ta zo gidanta bara, Aisha radiyallahu anha bata da abin da za ta yi sadaka, ta laluba ɗaki bata samu komai ba sai dino kwalli ɗaya, ta ɗauko dabinon kwalli ɗaya ta miƙa mai bara. Akwai wata mace a kusa, ta ce ya ke Aisha, yanzu dabino kwara ɗaya zaki sadaka da shi? Aisha ta ce annabi ya ce fattaqun nara walau bi shiqqi tamri, ku ainihin wato kare kanku daga wuta koda da tsagin dabino. Ta ce ina laifi na da na ɗauki dabino kwalli guda ɗaya da ba da, ba ma tsagi da ba da ba. Kenan ko suna cikin talauci akwai ɗan gwargwadon abin da za su ɗauka su bayar. Yanzu taron mata da na ga sun taru a wurin nan, da kowa za ta lizimta wa kanta sai ta ɗauki wata gudunmuwa ta bayar, wallahi da za ku yi mamakin abin da za a tara a wannan wuri. Sanin wannan falala da wannan lada da ke cikin taimakon addini, wannan ne dalilin da ya sa Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha kusan dukiyarta gaba ɗaya ta tafi wajen taimakon addini ne. Baiwar Allah ce, kalmi annabi ya aure ta miloniya ce, multimiloniya ce, ta tara dukiya. Takan ɗauki 'yan kasuwa ta ɗebi dukiya ta ba su, su je su ƙasashe su mata wato business da dukiyar a kawo riba. Ta ma taɓa ɗaukan hatta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tafi mata business da dukiyarsa. 'Yar kasuwa ce, business woman ce, ta tara dukiya mai yawa, ga bayi, ga kuyangi, ga kadarori da ba san ƙarshen su ba. Amma da ta aure annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabi ya rinka kwadaitar da ita akan sadaka da taimakon addini. Haka ta rinka yanta wayannan bayi, ta rinka yanta wayannan kuyangi, ta rinka ɗiba dukiyarta tana sayo bayi musulmai tana yanta su, ta rinka ɗaukar dukiyarta tana taimakawa da'awa. Duk dukiyar Khadija a wajen da'awa ta ƙare, amma ta ci riba ba ta yi asara ba. Dan wata rana sai ga mala'ika Jibril ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, yanzu nan ba da daɗewa ba Khadija za ta zo wajenka, za ta kawo maka wani abun sha. Idan ta zo ka faɗa mata cewa Allah da kansa ya aiko yana gaida ita. Ku ji wata irin gaisuwa, wa ke gaida ita? Wane ne ɗan aikan? Mala'ika Jibrilu ya iso wa annabi Muhammad sallallahu saboda ita Allah ya turo sako ta hannun Jibrilu a kawo annabi, sannan annabi ne zai isar da gaisuwar. Kai, wace irin daraja ce ta kai wannan daraja? Allah ya aiko yana gaida ita. Bayan gaisuwa fa, Jibril ya ce ya Rasulallah, ka faɗa mata wa bashirha bi baitin fil janna min lu'lu'in mujawwaf. Ka mata albishir, Allah ya sa an gina mata gida a aljanna, gidan kuma da lu'lu'u aka gina gidan. Lu'lu'u kashi biyu ne, akwai lu'lu'u wanda aka rarake cikinsa, shine almujawwaf. Irin wannan lu'lu'u ya fi tsada. To da irin wannan lu'lu'u almujawwaf wanda aka rarake cikinsa, da irinsa aka gina mata gida a cikin aljanna. Saboda ta yi me? Saboda ta taimaki addini, ta ɗebi dukiyarta ta taimaki addini. Wannan ne dalilin da yasa Aisha radiyallahu anha, amarya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an taɓa kawo mata kyautar dukiya mai yawa. A ranar Aisha radiyallahu anha tana azumi, sai ta kulla ta ce ku je ku kai wa wance talaka ce. Ta kulla ta ce wance mijinta ya mutu ya bata da marayu, ku kai musu. Ta kulla ta ce ku je ku kai wa wance mijinta ana fama da me za a ci, a kai musu agaji. Kamin rana ta faɗi sai ga Aisha ba ta da abin da za ta sai abin buɗe baki da shi, ba ta da abin da za ta yi buɗe baki. Da safe aka kawo dukiyar, dukiyar da ta isa ta mai da ita miloniya, amma kamin rana ta faɗi ta rabar da dukiyar, ba ta da abin da za ta yi buɗe baki da shi. Me yasa? Saboda ta yadda akwai lahira, ta yadda akwai aljanna, ta yadda Allah yana biya, ta yadda Allah ne ya ce a taimaka. To ku babban matsalar ku shine kuɗaɗen ku. Kuɗaɗen ku ba za ku iya cirewa ku ba addini ba. Ku kuɗaɗen ku mai cin kuɗin ku arha arha sai boka. Da wani shirgegen boka ya faɗo cikin kusba, yanzu nan za a ganku kuna layi. Wata da ta ji kishin kishin miji zai mata kishiya, to shikenan ya akuya ta sayar, ta kulla kuɗin, ta nufi gidan boka. Ni a duba a sa hannu, billahi lazi ban yadda ta zo ba. Ban gane ba ke yadda ta zo ba. Boka ya sha farfesu, ita ta zama ƴan wuta, ba lada, kuma bata taimaki addini ba. Haka ne ko ba haka ba ne?
Ya kuke rarraba ido? Ba ku zuwa gidan bokan ne kuke so ki ce mu? Oh, yanzu duka an tuba ba zuwa? Tsakaninku da Allah duka an tuba ba zuwa gidan boka yanzu? Wacce tsakaninta da Allah ta tuba ba gidan boka ta ce Allahu akbar. Karki yadda fa mala'iku sun ganki su rubuta sunanki kuma a ganki kin je gidan boka. Babban matsalar mata kenan. Su kuɗin su mai gida ma ba su iya taimakon shi. Matan sahabbai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa'azi saboda taimakon addini da sadaka. Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud tace ka je ka tambaye annabi in ya yarda ina so in baka sadaka. Yace gaskiya ina jin kunya, amma shawarar taki tana da kyau, amma ba zan iya zuwa in tambayo ba, amma ke na baki izini ki je ki tambayo. Zainab ta kamo hanya ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta samu annabi tare da jama'a, saboda kunya sai ta gagara karisawa. Tana tsaye sai ga wata mata yar Madina ba Ansariya, da ta zo suka gaisa, ina zaki je? Ta ce wajen annabi na zo kuma gashi tare da jama'a. Me ya kawo ki? Ina so zan yi wa mijina sadaka ne, shine nake so in tambayi annabi in ya ba da izini. Zainab ta ce ni ma abin da ya kawo ni kenan. Sai suka ci gaba da zama, sai ga Usama ya zo zai wuce, sai suka kira shi, sai suka ce ga tambayar da muke so ka je ka yi wa annabi. Da ya je ce ya Rasulullah, ga wasu mata can tsaye guda biyu, tambaya suka zo suna so su yi, in ka amince suna so su yi fidda dukiyarsu su yi sadaka wa mazajensu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu mata ne, saboda annabi yayi mamakin basirarsu. Sai ya ce ɗaya ba ansari ya ce ban santa ba, amma ɗayar Zainab ce. Sai manzon Allah ya ce wa ayyu zayanib, wace a cikin Zainabobi da muke da su? Sai ya ce masa Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud. Sai ya ce ka je ka gaya musu ya halatta su yi sadaka su kuma ba mazajensu, idan suka ba mazajen Allah zai ninka musu lada saboda bayan sadaka sun sada zumunci. Wannan shine tunani na mata a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kudadensu ba su tsone musu idanu ba, amma ku kudadenku boka ya gurgura, mai nitrogenia ya gurgura, mai sai da Dove ya gurgura, mai nabiya shi ma ya dan kurba, mai hoda da gazar da jambaki da dangwalagoshi da jalebe ya. Na'am, ba laifi ba ne, ya halatta, abu ne mai kyau. Ina fata an fahimci wannan. Amma abin da nake so na gaya muku, bayan wayannan bukatun kina da buƙata idan kiyama ta tsaya a ranar tashin alkiyama, shine buƙatar aljanna. Ita kuma aljanna ba a shiga sai an hada abubuwa guda biyu, sai ya zama kina da imani, sai ya zama kina iya cire dukiyarki ki taimaki addini. Allah ka ba mu ikon cire dukiyar mu taimaki addini. Alaramma, je ka cikin suratu Ali Imran, farko farkon surar. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Sai Allah ya ce me? A muje Alaramma.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Akwai sauran aikin su.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Allah madaukin sarki ya ce kul faɗa musu ya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a unabbi'ukum bi khairin min zalikum, in ba ku labarin abin da yafi alkhairi fiye da tara kuɗi a duniya, fiye da tara mata a duniya, fiye da tara ƴaƴa a duniya, fiye da tara dabbobi a duniya, fiye da tara kayan abinci a duniya. Sai Allah ya ce lillazina taqaw, ga waɗanda suka kiyaye dokokin Allah, jannatun tajri min tahtiha al-anhar, Allah zai ba su aljannatayya waɗanda ƙoramai ke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, in sun shiga kuma za su dawoma a ciki, wa azwajun mutahhara, Allah zai ba su mata tsarkaka, wa ridwanun min Allah, da kuma yarda daga wajen Ubangiji. Wallahu basirun bil ibad, Allah mai gani ne ga bayin da suka cancanta Allah ya musu wannan baiwa. To menene aikin da suka yi ya Allah kace zaka ba su aljanna? Sai Allah ya ce allazina yaquluna, su ne waɗanda suke cewa rabbana ya Ubangiji innana amanna, lalle mu mun yi imani, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, sannan ka kare mu daga shiga wuta ya Allah. An samu passport shine imani, allazina yaquluna rabbana innana amanna.
Sai Allah ya ce to ba aikin su kawai kenan ba, as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina, sai aka ce wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar. Cikin ayyukan da wayannan bayin Allah suke aikatawa akwai ciyarwa, sukan cire dukiyarsu su bayar. Da wannan ne malamai suka ce duk inda Allah ya ambaci aljanna a Qur'ani mai girma sai ya ambaci ciyarwa, domin ita ce biza ta ainihin wato tafiya aljanna. Aka sa muna cikin masu samun biza. Sai malamai suka ce to ita ma jahannama haka take. Idan kana so ka shiga wuta nan ma sai kana da passport da visa. Na'am, sai kana da passport kana da visa. Menene passport na tafiya wuta? Passport na tafiya wuta shine kafirci. Menene visa ta tafiya wuta? Visa ta tafiya wuta shine yi wa addini rowa. Shi yasa duk wutar da kaga an shiga, in kana karanta Qur'ani sai kaga cikin laifin da aka yi wa Allah yasa ya ɗauki mutum ya kai wannan wutar, akwai yi wa addini rowa a ciki. Alaramma, akwai wata wuta da ake cewa hudama, wacce take yin rugurugu da kashin dan adam. Ba mu labarin wailul likulli humazatin.
ويل لكل همزة لمزة.
To laifin me yayi?
الذي جمع مالا وعدده.
Wai me ya jawo masa?
يحسب أن ماله أخلده.
To kai shi amma baro shi can ka dawo.
كلا لينبذن في الحطمة.
To menene hudama?
وما أدراك ما الحطمة.
Sai kai bayani.
نار الله الموقدة.
Muqada. Allah madaukin sarki ya ce wailul likulli humazatin lumaza. Wailun, malamai suka ce wani kwazazzabon bala'i ne a wutar jahannama. To amma wanda za a sa a cikin ne laifin shi, cikin laifinsa sai Allah ya ce allazi jama'a malan, shine wanda ya tara kuɗi wa addada, ya kulla kayan shi, ya ƙirga kayan sa ya kulle, ya taimaki addini. Abin ma yayi kama da Hausa, allazi jama'a malan, wanda ya tara kuɗi wa addada, ai sai ya adana, ya ke taimaki addini. Me ya jawo masa? Ya hasabu anna malahu akhlada, yana zaton cewa dukiyar sannan ita za ta dawo da shi. Shi gani yake yi idan dukiyar ta kare kamar mutuwa zai yi. Ya hasabu anna malahu akhlada, shi yasa ya aje dukiyar ya ke taimaki addini. Ƙarshe bai san kuma mutuwa zai yi bar dukiyar a nan duniya ba. Allah ya ce kalla la yunbazanna fil hutama. A'aha, wannan mutum da yawa addini rowa, Allah ya ce za mu sa ai majaujawa da shi, a wurga shi a wutar hudama, in ji Allah madaukin sarki. Kenan me ya ja masa shiga wutar hudama? Laifinsa shine yayi wa addini rowa. Rowa da yayi wa addini ita ta zame masa biza ta tafiya wutar hudama. Allah ka gafarta mana. Allah ramma tsallaka kalla inna halaza.
كلا إنها لظى.
Nazatan.
نزاعة للشوى.
To wa ke shiga cikin wutar laza?
تدعو من أدبر وتولى.
To me laifinsa?
وجمع فأوعى.
Full stop. Allah madaukin sarki ya ce kalla a'aha inna halaza, lalle ita wuta ce mai tsanani, ita ce wutar laza. Ya wutar laza take? Ita wuta ce wacce idan za ta gasa dan adam, ita ba ta kona dan adam da fata, ita jan nama take gasawa. Shi yasa Allah ya ce naza'atan lishawa, za ta taye fata dan adam, daga fata goshi take fara tayewa, sai ta salube maka fata ka koma jajawur kamin ta babbaka jan nama. Wutar laza kenan. Allah ka raba mu da shiga wutar laza. Waye mai shiga ciki? Allah ya ce tada'u man adbara wa tawalla. Ita wutar laza tana kiran wanda aka yi masa wa'azi amma ya juya baya, ya kau da kai. An masa wa'azi, an karanta Qur'ani, Qur'ani ya gagara ratsa zuciyarsa. Yanzu wata tana nan, duk ayar da aka ja tana da 'yan naira 50 ɗinta a cikin aljihu, sai ta ƙara makale ta gamgam kyam kakan, ba za ta yi taimakon addini ba. Tana jira gobe da safe akwai mai dan wake da mai da yaji a hada shi da kan barawo za ta kawo. To a ci dan wake lafiya, za mu haɗu a filin alkiyama. Allah ya ce kalla inna halaza nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Allah ya ce wa jama'a, ya tara dukiya fa'awa, sai ya kulla dukiyar a cikin burgame, ya ƙi taimaki addini. Ga dukiyar an samu, an ƙi a taimaki addini, an ƙi a cire a yi infaki. Wannan shine abin da ya jawo masa shiga wutar laza. Duk wata wuta da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani mai girma, sai kaga a cikin dalilan da yasa Allah ya tana da wannan wuta ga wanda aka jefa shi a ciki, ya yi rowa wa addini, ya ƙi ya cire dukiyarsa ya taimaki addini. Saboda haka ya ku bayin Allah, ku cire dukiyarku ku taimaki addini, ku cire dukiyarku ku taimaki addini, ku ga sakamakon da Allah zai muku a ranar tashin alkiyama.
Ya ke baiwar Allah, wayannan yan tarkace da kika tara, da yan kuɗaɗen da kika kulle, da yan akuyoyin da ake kiwo, akwai rana tana zuwa wacce ga ki a kwance akan gado ba lafiya, zannuwan nan naki masu tsada ba ta su kike yi ba, buhunan shinkafa da aka tara a cikin gida they are useless, ba su da amfani. Yau ranar barin duniya ya zo, ana cewa kai an ba ta kunu ta sha, a ce in ta sha ma amayarwa take, baya zama a cikinta. Ya zai zauna a cikinta bayan ta riga ta shanye nata? Geron da ya sauka na sauran al'umma ne, ya za a yi ta sha ya zauna a cikin cikinta? Yanzu kuma lokacin da za a bar duniya ya zo, abin da aka kukkulla a duniyar duka an riga an bashi. Yanzu za a kama hanya a yi doguwar tafiya, doguwar tafiya zuwa lahira, inda za a aje zango a barzahu kamin a karasa. Yanzu ita ce tahiyar da ke gabanta a daidai wannan lokaci. To kamin wannan lokaci ya zo ya same ki, a lokacin ne ya kamata ki tsaya ki bi Allah madaukin sarki. Kai ya ku bayin Allah, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa
قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Wallahi wani abun ban mamaki, wannan ayar muka karanta a Adamawa, wata baiwar Allah ƙasar kawai aka kawo a gabanta, tana kallo sai aka zo aka fassara ayar. Ana fassara ta ce Allahu akbar, Allahu akbar. Nan take sai ta buga wa Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiya na ƙasa, waya. Sai ya ɗauka, ta ce masa ni ce wance matar wane, ƙasar ɗin tafsiri yanzu nake kallo, ga abin da aka ambata, saboda haka akwai buƙatar nema in tura wani abu kamin wannan rana ta zo ta same ni. Ta ce ala gafarta malam, ina so ku nuna mun wani fili da kuke so a gina muku makaranta ko a gina muku masallaci, ni kadai na ɗauki nauyin ginawa daga farkon ginin har zuwa ƙarshen sa. Wallahi mace ce. Malam Abdullahi Bala Lau ya ce mun nuna mata fili, yanzu haka ana nan za a fara aiki gina kantame min masallaci na musulunci. Aya kawai a ƙasar take kallo, ba a gabanta ake karantawa ba. Sai ta gane cewa ya kamata a ce ita ma ta ɗauki wani abu ta taimaki addini, ya zama ita ma ta yi wata bijinta yayin da za ta bar duniya, ya zama ta bar wani rekod wanda za a rinka aika mata da kamisho lada tana cikin kabari. Na'am, kai ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Kamin manyan baki su fara ba da gudunmuwansu, ƙananan baki za su fara. An ce mu akwai mata masu kwanduna a hannunsu masu neman taimako, haka ne? Suna ina? Su fara zagayawa. Amma duk wacce za ta zagaya ta fara sa taimakonta a ciki, ta ɗauko nata ta jefa ciki, sannan sai ta fara kewayawa. Ina ba ta an gane wannan. Duk wacce take da abin da za ta ba da sadaka, idan an gito ta gabanta ita kuma ta jefa abin da Allah ya sauƙaƙa mata. Na san shaidan yana nan yayi on your mark, shi kuma zai fara aiki. In zaki ba da naira 2000, ta ce kai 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 kai, kin manta man shafa wanki ya ƙare, yanzu mai gurguwa kuma naira 700, sai ki fara ragewa. In zaki ɗauko 1000 sai zaki kirkiro miki wata shegantakar. Ƙarshe in ba sa ba ki samu ta tsohuwar 'yan naira 50 ki jefa, ko ki jefa kwandala ta taiwa mutane nauyi a cikin kwando, alhali bata ba da wani amfani ba. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi, abin da muka ba ku, inji Allah, ku ma ku ɗauka ku ba da, ku taimaki addini. Allah ya ce min qabli an ya'ti ahadakumul maut, kamin mutuwa ta zo ta rutsa da ɗayanku. Yayin da mutuwa ta zo za ta ɗauki ɗayanku, zaka je yana magana a wannan lokaci yana rabbi ya Ubangiji, laula akartani, ina ma ka jinkirta mu, ila ajalin qaribin, zuwa wani ɗan lokaci makusanci, fa asaddaqa, ya Allah ni ma zan cire dukiyata in ba da sadaka, wa akun minas salihina, in zama cikin mutanen ƙwarai. Ina too late to cry when the head is cut off. Wai bai tashi ihu ba sai da aka sa da kansa kan ya faɗi ƙasa, sai ya tuno ya kamata ya ihu. Yo in yayi ihu me ya amfani ihu a daidai wannan lokaci? Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirtawa rai idan ajalinta ya zo. Da rai ajalinta ya zo an riga an gama. Allah bai saurarawa, Allah bai jinkirtawa. Wallahu khabirun bima ta'malun. Wallahi Najeriya muna ganin abubuwan ban tausayi da bakin ciki da yawa. Akwai mutumin da na sani a jihar Gombe, Allah ya masa rasuwa. Wannan bawan Allah da ya rasu a Abuja kawai ya bar manya-manyan gidaje sun kusa 100. A Port Harcourt ya bar estate estate. Kun san wani abun bakin ciki?
Abin da ya bari a duniya, matarsa kwara ɗaya da ɗansa kwara ɗaya. Shi ma ɗan nasa kwara ɗaya irin ta su baby ɗin nan ne. Allah bai bashi haihuwa ba, a cikin kwalba aka yi yaron. Irin a ɗebo a ɗebo a haɗa a kwalba a reno kamin abin nan, da haka aka samu yaron. Shikenan abin da ya bari a duniya. Da aka yi lissafin rayuwarsa, bai taɓa taimakon addinin musulunci da naira 100,000 ba, bai taɓa ba. 100,000 bai taɓa ba. Ya bar kuɗi a akawun, banda Allah ba wanda ya san naira miliyan nawa. Iya matar ta gada sai wannan yaron. Kuma da yake yaron namiji ne, duk yayu da kanne ba su da gado, duk an tare su. Kun sa abin ban haushi? Ina magana da wani ɗan uwa, ɗan ƙanwar matar ne, da matar da uwarsa wa da ƙanwa ne. Ya ce min, malam, abin da zai baka tausayi, matar ko sallah ba ta yi. Duk wannan miliyoyin ita aka barwa, ko sallah ba ta yi. Musulma ce, amma sallah sai ta ga dama ce. Saboda haka ana gama ta rena ta koma America. Yanzu tana da gida a Lagos, rabi Lagos rabi America, a nan take. Maganan aure ba za ta yi ba, ga kuɗin banza an tara mata, sai dai ta ɗauko saurayin da take so. Da kuɗin wa? Da kuɗin shi. Ko bai taimaki addini da kuɗin ba. A Gombe an yi wani wa'azi, sai nake faɗin wannan magana akan mimbari. Ashe kawunsa yana wajen wa'azi. Bayan an tashi sai kawun ya zo. Ya ce, malam, ya ce wallahi magana da naka faɗa kayi adalci, baka masa ƙari ba. Ya ce bari in gaya maka wani abin da zai baka mamaki. Sai bayan ya mutu, matarsa ta ɗauko babban riga cikin rigunansa ta aiko mun da buhun shinkafa. Shi sanda yake da rai bai iya bani riga ba, sai da ya mutu matarsa ta aiko mun riga. Riga ta fi ƙarfin kawunsa duk wannan kuɗin da ya tara, balle ya taimaki addini. Kuma kuɗin, abin da zai baku haushi, sato su aka yi a gwamnati. Yanzu yana can lahira ana hisabi. Ana wannan naira ya aka samo ta, yana bayani ga mala'ika da guduma. Yanzu kuma dukiyar Allah ake sabawa da ita, kuma ba a taimaki addini ba. Me ya amfani irin wannan rayuwar? Me ya amfanin a tara dukiya, dukiyar da bata da amfani? Malam Abdullahi Bala Lau yake gaya mana, yana magana da wani bawan Allah, yake ce masa a masu kuɗin mu a Najeriya akwai guda ɗaya wanda da zai fidda zakka kawai tsakani da Allah, zakkarsa ta kai a gina masallacin Juma'a a local government ɗin Najeriya, local government 774. Za a yi gina masallatan Juma'a local government 774, zakkarsa ta shekara ɗaya in ya fitar. Amma za a taimaki addini? Ba za a taimaki addini da kuɗin ba. Shi kuma shaidan yana da matsala. Idan ka ƙi sharan masallaci ba zai barka haka ba, sai ya sa ka share ina? A ba share kasuwa ba, sai dai kai ka share gidan giya. Domin share kasuwa kan ai akwai dan fa'ida fa'ida da yan lada lada a ciki. Na'am, ba zai barka ga kuɗin ka ƙi ka taimaki addini, to zai kawo maka hanyar da za a kashe. Shi yasa an bara ke cire naira kiki ba addini ba, to za ki yi baƙuwa ta zo ku yi gulma ku saba wa Allah, ki ji daɗin gulmar, ki ɗauki sunkin sabulu ki bata. Shaidan ya rage asara ko bai rage asara ba? Shaidan ya rage asara. Ita ta zo an yi gulma ne kawai, kika ji daɗin gulman, kika bata sinki na sabulu. Alhali baki iya taimakawa addini ba, baki iya taimakawa makaranta ba. Wannan shine babban bala'in da yake faruwa. Allah ya ce walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai jinkirtawa, bai saurarawa rai idza jaa ajaluha, idan ajalin ran ya zo, daga ajalin ran ya zo to an riga an gama. Allah ya ce wallahu khabirun, lalle Allah masani ne bima ta'malun, dangane da abin da kuke aikata. Allah ka gafarta mana. Alaramma, a cikin suratul Baqara, in ka je tsakiyar surar, Allah ya faɗa mana 'yan aljanna wayanda ya kira su da almuttaqun. Allah ya ce laysal bir an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب.
Bayan haka fa.
وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا
Wasabirina. Wani certificate Allah ya ba su?
أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Kai ku ce Allahu akbar. ‘Yan aljanna Allah maɗaukin sarki ya siffanta mana wayanda ya ba su certificate guda biyu, double honor. Ulaika allazina sadaqu Wa ulaika humul muttaqun. Amma cikin aikin da suka yi sun yi wa atal mala ala hubbihi. Sun cire dukiya duk da yadda ran adam ke son dukiya suka ɗauka suka bayar. Allah ka gafarta mana. Wannan taro Allah ka sa masa albarka. Malam Dalha, wannan juhudi da kuke da kai da sauran abokan aikin ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka, ya sa wa zuri'arku albarka. Dattijo muna tare da shi. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Ɗalibai na wannan makaranta, ina addu'a karatun da kuke Allah ya sa masa albarka. Yadda muka taru a nan, Allah ka tara mu a gidan aljanna. Marasa lafiya a cikin mu Allah ka warkar da su. Masu ciki Allah ka sauke su lafiya. Marasa maza Allah ka ba su. Wacce ke da mijin amma ana kokuwa da masara, Allah ka ba su ikon ka da masara. Wa'anda akwai matsala tsakaninsu da mai gidan, Allah ka sulhunta su. Wacce ɗanta ya fanɗare, Allah ka ainihin wato shiryar da shi, ka ɗora shi akan hanya. Akwai waɗanda mazajen su ba su da lafiya. Na san dattijo ɗaya daga cikin iyaye namu na musulunci a wannan Kaduna, Alhaji Caccangi, yana cikin bayin Allah da suke fama da rashin lafiya. Allah ka bashi sauƙi, ka bashi lafiya. Allah ka bashi ƙarfin jiki. Da sauran bayin Allah da aka ambata ɗazu, mazansu da matansu waɗanda suka ba da gudunmawa wajen asasa wannan makaranta. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama namu. Duk wacce ita kaɗai ce a wajen mai gida, ya Allah ka bashi kuɗi a wannan satin ya mata amarya guda uku su zama su huɗu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaga wata mala, Allah ya saka da alkhairi. A wannan addu'a da malam yayi musamman ta ƙarshe ƙarshen nan, muna ƙara faɗi da babban murya amin. Kuma ku ce amin mu ji ƴan uwa. Kaman da gaske. To, walillahi alhamdu wal minna, Allah madaukan sarki ya saka mu a Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah shigar da wannan abu da ya cikin mizanin kyawun ayyukansa, shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a rayuwansa, ya shirya masa zuri'ansa, ya daidaita al'amuransa, ya bunƙasa tattalin arzikinsa, ya kyautata ƙarshensa. Allah ya saka da alkhairi. To, kafin mu je ga ajanda ta gaba, wato ainihin ƙaddamar da neman gudunmuwa, an ji sanarwa daga bakin malam cewa masu kwanduna sun riga sun fara kewaya da kwanduna, amma kewayawa ce kawai aka fara. Muna neman cikakkiyar natsuwa, muna neman cikakkiyar natsuwa a wannan wuri. Wanda zai ba da sadaka ya ba da da hannunsa, ba da buƙatuwan sai an yi surutu ko sai wannan ya tura wannan. To, akwai cikin manya-manyan baƙinmu waɗanda suka halarto bayan malam ya riga ya fara wa'azi, akwai gwaggonmu Hajiya Mahadiya Baba Ahmad ta halarto ita ma jim kaɗan da fara wa'azin malam. Hajiya, muna miki barka da zuwa, duk da yake ita ce uwan taro, ita ya kamata ta yi mana barka da zuwa, ba mu ya kamata mu mata barka da zuwa ba. Sai kuma Hajiya Hafsatu Muhammad, ita ma ta iso. Sai kuma Hajiya Halima Abubakar, ita ma ta iso. Sai kuma wakiliyar iyalan mai martaba Sarkin Zazzau, ita ma ta iso. Sai kuma ainihin Salamatu, Hajiya Salamatu ɗan kundi, in na gane rubutun, ita ma ta iso. Sai kuma Malama Khadija M. Awwal, ita ma ta iso. Sai Hajiya Aminatu Ja'far da Hajiya Aishatu Abubakar, duk sun iso wannan taro. Kuma akwai Malama Maimunatu Tudun Wada, ita ma ta iso wannan taro, duk muna musu barka da zuwa. To, kusan hantsi ya fara duban ludi. Ina ga yanzu mun zo ajandan ƙaddamar da neman gudunmuwa. Sai dai a yi mini haƙuri kafin in kai ga wannan, tunda uwan taro ta riga ta iso, ta yi godiya ga ainihin babban malaminmu da ya gabatar mana da wannan wa'azi, kuma idan tana da saƙo na wata daga cikin manyan baƙi ta isar mana.
Don ina tsammanin kila ko sun tattauna da ita Hajiya mai sarar Cancangi, za mu gayyaci ita uwan taron Hajiya Mahadiya ta wannan godiyan da kuma saƙon da ke tare da ita, sannan sai mu ci gaba da ainihin ƙaddamar da neman taimako. Za mu kira Hajiya Mahadiya domin ta tofa albarkacin bakinta. Ko sannan Hajiya muna wahala ke haƙuri. Na ce za ki mana jawabi ne a matsayin ki dama kin san akwai jawabin ki a gurin. Yawwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم. Na yi farin ciki ƙwarai, na yi murna kuma da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a yadda na ga mata sun taru a wannan wuri, ba domin komi ba sai domin ɗaukaka kalmar Allah. Wannan ba ƙaramin abin godiya ne a gare mu ba, ba ƙaramin abin alfahari ne kuma ga musulunci ba. Kamar yadda malam ya faɗa, shekara 35 da suka wuce ba za ka taɓa samun irin wannan taro ba. A duk lokacin da za a yi taro, sai taron biki ko suna inda za a gayyaci su Sa'adu Bori da su Asharalle, su ne za su yi taro irin wannan, mata su fito suna rawa a gaban maza, suna cuɗanyan ma gaba ɗaya. To, ba ƙaramin fili muka shawo ba na musulunci yadda muka kawo har ga wannan wurin. A da mata ba su sa hijabi. Ni na tabbata ni kaina a lokacin nan muna matasa, in mun yi kwalliya gyale muke ratayawa, mu linke shi ma, ba ma wai a rataya a jiki ba, mu ninke shi haka mu saƙaɗa shi a kafaɗa. Amma gashi yanzu hatta yara ƙanana saboda ruhi irin na musulunci, za ka ga yarinya ta sa hijabi har ƙasa, ta sa niƙabi, kuma tana tafiya ciki tafiya irin yadda musulunci ya ce a yi. To ina fata ba wai hijabin waje ne shine za mu yi amfani da shi ba, a'a, hijabi mu katange zuciyoyinmu daga sheɗan. Muna da hijabin waje, amma hijabin ciki na sheɗan wanda ya katange mu daga sheɗan muna da ƙarancin shi. Gashi ana yin karatu, yadda ake karatu maza ba sa yin karatu, amma ba ma amfani da karatun da muke yi. A koyaushe za a yayan ɗalibai a yi na haddan ƙur'ani, na sauke ƙur'ani, amma gobe idan ana biki duk waɗannan hijaban da niƙaban da komi ajiye su ake, sai an je an yi party, an yi cocktail party ɗin nan na haɗuwar maza da mata. To idan muna so mu tabbatar da ruhinmu ciki da waje, yadda muka sa niƙabin nan, muka dauna zafin rana, muka daure gumi da sanyi, muka rufe idanuwanmu, muna so mu gani, muna so a gamu wata kyakkyawa ne tana so a ga kyanta, amma muka rufe shi saboda Allah. To mu katange zuciyoyinmu haka nan, mu yi aiki da abin da musulunci ya ce a yi aiki da shi. Sai abin da ya tara mu a nan, abin da ya tara mu a nan gudunmuwa. Gudunmuwa saboda samun ɗabbaƙa wannan makaranta wadda take tana da muhimmanci sosai a cikin al'ummar mutanen Zaria. To ina fata mai ₦1,000 a ɗakinta wanda ta tabbatar shi kenan mata gaba da baya, ta ɗauko ₦500 ta saka saboda Allah. Mai ₦5,000 ta raba biyu ta saka saboda Allah.
Wannan abin fa idan kin yi shi, ba kin yi shi ne kawai kin rabu da shi shikenan, a'a ai na rasa shikenan, na rabu da 500 ɗina ko na rabu da 2000 na gaba ɗaya shikenan, ina zan samu? Wa ke bayarwa? Allah. Idan Allah ya so ki, yana so ya saka miki fi duniya hasanatan ɗin nan zai miki, da kuma ya saka miki fil akhirati hasanatan, kuma ya kare ki daga azaban wuta. Saboda haka sai ki ga wani babban wani dan uwanki wanda kika daɗe biki gani ba, kin cire 200 nan kin bayar, kin yi tawassuli a wajen Allah, kin nuna mishi cewa Allah na yi abin nan domin ka ne, kaga kuɗin nan shi kenan min Allah na yi domin ka ne, Allah ina nema ka bani fi duniya hasanatan kuma ka bani fil akhirati hasanatan. Sai ki gani Allah ya mulmulo miki, wani ya zo ya kawo miki 10,000. In kin ba da 50,000 ne, Allah ya kawo wanda zai ce ya biya miki kujeran Makka. Ba abin da Allah bai iyawa, amma mu abin da muke gani kawai mun rasa tauhidin cewa arzikin nan fa Allah ke yin shi. Idan mun bayar ba za mu ragu da komi ba, ba zai rage miki arzikinki da za ki samu a duniya da komi ba. Ba na so in cika ku da magana saboda a matsayina na uwar taro, na yi farin ciki, na yi farin ciki, na yi farin ciki da ganin ku haka. Amma yadda muka yi farin cikin, ina fata kowa za ta buɗe jakanta, ba biyar biyar goma goma ba, biyar biyar goma goma shine sadakanmu, shine abin da muke ba Allah, shine abin da muke ba Allah. Amma za mu je mu yi buki, za mu je mu yi anko, za ki sa kina nan kina nema ki sake kujerun ɗakin ki. Idan kika mutu daga leda ne kawai a ɗakin ki, idan Allah ya baki aljanna kin huta. Idan kika mutu da kayan alatu duka kin tara kuɗi kin hana Allah, kika mutu da kayan alatu ba abin da baki da shi, kuma ba za ki burge kowa ba tunda akwai waɗanda suka fi ki dubbai. To kuma ki mutu baki bauta ma Allah ba, ki je ki samu azaba a kabari ko azaba a ranar lahira, wa iyazu billah. Saboda haka ku yi ƙoƙari kowa ta ba da abin da za ta ji a zuciyanta ta natsu, ta bayar saboda Allah ne, yadda za ta samu fi duniya wa fil akhirah. Fafirru ilallah, mu yi gaggawan zuwa ga bauta ma Ubangiji na neman kyautata mishi. Mu yi gaggawa zuwa ga Allah. In ka je wurin Allah ka dumfare shi, ai baka dumfaran sarki da mummunan abu, haka baka dumfaran Allah da mummunan abu. Za mu yi ƙoƙari ne mu je wurin Allah, mu yi rige-rigen zuwa wurin Allah ɗin nan da abubuwa ayyuka masu kyau. To a wannan wurin ya kamata mu nuna. Idan mun nuna kuma mu ci gaba da nunawa. Ba an yanke kenan ba, don kin bayar yau, gobe ma in kin samu akwai asusuna nan wanda za a ci gaba da sawa. Ina fata malam da ya bar aikin shi, malaman da suka bar ayyukansu suka zo wannan wuri domin su taimaka mana mu daɗa tabbatar da kalmar Allah. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya koma da su gidajensu lafiya. Duk matan da ta zo wurin nan ta sha gumi a wurin nan, wasu tun ƙarfe 8 suke, suna zaune a rana, suna tsaye, wasu ma ba su samu wurin zama ba. Allah ya sa wannan gumi da aka sha shi ya zama mana dausayin aljanna a gobe kiyama. Ina fata Allah yayin da ya tara mu a wannan wuri ya tara mu a aljanna firdausil a'la. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah. To, wa alaikum assalam. Hajiya Mahdiya Baba Ahmad, Allah maɗaukan sarki ya saka da alkhairi. Allah kuma ya sa a gama lafiya. To, alga ta da muna maka godiya, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare. To jama'a musulmi, cikin manya-manyan ajanjojinmu, to mun zo gab da gab da na ƙarshe. Mun zo wato ainihin ƙaddamar da neman gudunmuwa. A ƙa'ida, uwar gidan Alhaji Ahmadu Cancangi ita ce za ta ƙaddamar da wannan asusu. To alhamdulillahi, alhamdulillahi.
To tana kan hanya, muna fatan Allah ya kawo ta lafiya. Shi kuma Ahmadu Cancangi, Allah shi ƙara mishi lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara alkhairi da albarka a cikin dukiyansa. Don fa yana amfani da dukiyansa gurin taimakon addini. Rannan nake ɗan wani takaitaccen a lissafi cewa ina jin a rediyon tarayya na Kaduna, idan kana neman program za ka yi na minti 30, banjin yana ƙasa da 50,000. Duk program na minti 30 banjin yana ƙasa da 50,000. To Cancangi yana ɗaukan kusan kullum ranar duniya sai ya ɗauki awa ɗaya mafi ƙaranci a rediyon tarayya. Ce aƙalla kenan kullum ranar duniya yana ba da naira 50,000 kullum na tarayya, banda na nagarta, banda sauran rediyoyi, banda hannu da yawa da yake ɗaukan nauyi. Da aka irin taimakon da wannan bawan Allah yake ma addinin musulunci ya wuce kaɗan. Allah ya sanya alkhairi da albarka a cikin dukiyansa. To kafin zuwan ita mai ƙaddamarwa, to jama'a musulmi an fa fara karɓan gudunmuwa. Duk wacce ta zo da gudunmuwarta za ta sami ga wani guri can da ake karɓan kuɗi. Ban san abin da kuka tsara ba masu karɓan kuɗi. Kun tsara wanda ta zo da gudunmuwa ta buɗe gurin ta kawo muku ne ko ya kuka tsara? Ku zo ku yi min bayani. Na? Yawwa, eh zan sanar da wannan. Kun tsara duk wacce ta zo da gudunmuwa mai tsoka ko saƙo za ta zo ne ta yi muku bayani? To ga ɗan saƙo, ga manzo. To, nan gabanka, to zauna a nan. Yawwa. To abin da suka tsara, duk wacce ta zo da gudunmuwanta za ta zo ta kawo gaban wannan malamin gashi mai farar rigan nan. Shi ne jami'in kula da harkan kuɗi. Shi kuma zai rubuta sunanta da abin da ta ba da, ya kai a rubuta mata rasiɗi. In kuma ta ce ba ta neman rasiɗi shi kenan.
Islamiyu da aka turo su da kuɗi su kawo nan sai a ba su.
Yawwa to. Yawwa. Sahiha. So don haka duk wani majalisi da duk wata makarantar Islamiyya ko ɗaiɗaiku da suka zo da gudunmuwa su riƙa zuwa ɗaya bayan ɗaya suna kawo gudunmuwansu nan ana rubuta sunayensu. Duk wani majalisi, duk wata Islamiyya da suka zo da gudunmuwa su fara kawo shi nan ana rubuta sunayensu. Kuma ga waɗansu makarantu waɗanda suka fara kawo nasu gudunmuwa, akwai Ma'ahad Ulumuddin Ƙaura ta kawo naira 12,000. Akwai makarantar Mijin Yawa ta kawo naira 10,000. Akwai makarantar Ma'assasatus Sunna ta kawo naira 21,600. Akwai Ma'ahad Ulumuddin Low Cost ta kawo naira 16,000. Akwai wani jami'in 'yan sanda ya kawo naira 200. Akwai iyalan mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ƙara ma Sarkin Zazzau lafiya. Yawwa, Allah ƙara mishi lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Sun kawo naira 40,000. Iyalan mai martaba sun kawo naira 40,000. Makarantar Islamiyya ta Fage sun kawo naira 2,650. Makarantar Ban Zazzau sun kawo naira 3,800. Makarantar Mahad Ulumuddin Alhatu M Sani sun kawo naira 12,000. Wata baiwar Allah ta ba da naira 200. Makarantar Kitabu wa Sunna sun ba da naira 11,600. Haya Islam Jushi sun ba da naira 5,000 da naira 5. Makarantar Baba Ahmad na matan aure sun kawo naira 2,770. Makarantar Khadija Ahmad sun kawo naira 500. Makarantar waɗansu bayin Allah sun kawo naira 2,900. Hajiya Zulaihatu A. Fatika ta kawo naira 10,000. Makarantar to, me nake nan aka rubuta na ƙarshen nan?
To ga wata makaranta dai da ban gane kowace ce ba, ta kawo ₦4,000. To ana nan dai ana karɓan sadaka, ana karɓa kuma ana rubutawa.
Abdullahi ne?
Na?
Abdullahi na.
Ban ji ba.
Abdullahi na ke kai ka kira shi? Ya ce ka kira shi a waya.
Eh, na kira shi a waya a lokacin ina can ina son sai su ɗauki abinci ne. To kuma
Ya bi ya zai je bisi raka malami.
a'a, ba shi kwasuwa.
Okay.
Ko zai kwaso wasu ne? Ok, yawwa. In dai ba wani abu zai yi ba, tun da na kusan duk wanda za su bi shin ai da motocin su. Yawwa, lada iya. So ana nan dai ana karɓan gudunmuwa. Da ɗaiɗaiku da waɗanda suka zo da shi na makarantun Islamiyya, ana nan ana karɓan gudunmuwa. Duk wacce ta zo da shi ta kawo gudunmuwanta, gashi ana rubutawa. Ana ci gaba da karɓan wannan gudunmuwa, za mu gayyaci wakiliyan iyalan mai martaba Sarkin Zazzau domin ta zo ta jawabinta ta kuma ainihin ci gaba da zaburar da mutane akan ba da gudunmuwa fi sabilillahi. Malama ta koma fada.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أنفسنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Amma ba assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Wuri ya yi cikar kwari. Muna fatan alhairin da ya tara mu a wurin nan Allah ya tabbatar mana da shi. Duk wanda ya zo da wata manufa, ya Allah kafi mu sani shi, Allah kai mana maganin shi. Ina kira ga 'yan uwana mata waɗanda suka turo mu ba su da halin da za su zo ne, amma zuciyarsu tana nan wurin. Sai rami musu fatan abin da su ƙudurta Allah ka biya su. Muna fata da wannan taro muna tawassali Allah ya daɗa ɗauka addininsa. Allah ka taimaki addininsa ta yadda ba ma zato. Duk wani mai nufin makirci da wata manufa akan addinin Allah, Allah ya fi mu sani shi. Allah kai mana maganin shi. A kusa yake ko a nesa, a gwamnati yake ko zaman kansa yake, Allah kai mana maganin shi. Shawara da zan ba 'yan uwana mata a nan shine mu dage da istighfari. Mu dage da istighfari. Jiya ina jin wani malami yana magana akan sallah, sallah, sallah. Sai na ce, da ma da kafa in samu abin da zan faɗa game da sallah. Muna yawan sallah, mu kenan sallah, ko kuma musamman mu mata, ina za mu makaranta, ina kika fito makaranta. Amma gaskiya kamar wannan malami da ya tafi, Allah ya masa rahama, Malam Kabir, karatunmu na mata a gaskiya akwai alamar tambaya. Akwai alamar tambaya. To mu ji tsoron Allah. Sirran waje haram mu ji tsoron Allah. Aikinmu yana saɓawa da karatuttukanmu. Aikinmu yana saɓawa da karatuttukanmu. Ina farawa da kan kaina. Mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mu kyautata ayyukanmu. Mu koma can maganar sallah da nake, gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Haka ne ko? To me yasa ba ta hana mu alfasha ɗin nan da almunkar? Kenan sallar mu da matsala ko? Akwai matsala, ba za ku amsa ba? Akwai matsala sallar mu. Gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To me yasa ba ta hana mu fahsha din da munkari? Ina tunatar da mu akan dukkan mu je mu binciki sallolinmu. Mu binciki sallolinmu, gaskiyar magana. Mu binciki ayyukanmu. Wallahi in ba mu gyara ayyukanmu ba za mu daga hannun mu roki Allah ya amsa mana ba. A ƙarshe ina jawo hankalinmu da yawaita istighfari. Mu yawaita istighfari. Muna tunkaran damina ne ko? Kuna tare da ni kuwa? Muna tunkarar damina ne ko? Wallahi mu yawaita istighfari, in ba haka ba ruwan sama ma In Allah ya so ba zai ba mu ba saboda halayenmu, sai da cikin rahamarsa. To mu yawaita istighfari, mu yawaita istighfari ƴan uwana. Ya Allah ka ba mu ikon neman tuba, Allah ka ba mu ikon koma da ayyukanmu zuwa ga Allah, Allah ka ba mu ikon tsarkake zuciyoyinmu da yin aiki saboda Allah. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Na'am.
Ana nake a kira man Kadarko na Tudun Wada, yarinya na tana hannunta, ga nan ina neman ta.
To ana neman Kadarko na Tudun Wada, ta ɗauki ‘'yar wata ana kuma neman ta. Kadarko ko hajiya? To Kadarko do Allah. To malama Kadarko ta kawo inda ta ɗauka. Yawwa, masu ‘ya suna neman ‘yansu. Na'am.
Wai ƙungiyar Women in Da'awa
Na'am. A'a. To, aiko dole a ambata. Akwai ƙungiyar mata Women in Da'awa na yankin Tudun Jukun sun ba da naira 30,000, amma sun ce ba su ji an ambata ba. Shin 30,000 ina ya zo hannu? To ina jin da ya kamata ku kawo min rahoto, in dai Women in Da'awa sun kawo 30,000, a kawo min wannan rahoton daga wannan abu. A kawo min rahoto domin mu sanar. To ana nan dai ana neman gudunmuwa dai ga yana ana ta karɓa. Wannan wanda ta bayar ɗin sunanta na bayan takardanta. Ana nan ana ta karɓan gudunmuwa, ‘yan uwa a bada gudunmuwa sadaka fi sabilillahi. Za mu gayyaci Malama Khadija daga Tudun Jukun. Malama Khadija Amira, ita ma ta zo ta mana nata jawabin gami. Au, ina take to Malama Khadija?
Akwai wata baiwar Allah wayanta hannu ya faɗi an ɗauka, da Allah ya mutu ya bayani wanda ya gani da Allah ya bata.
To akwai wata baiwan Allah a nan baya wayanta ya faɗi, wanda Allah ya sa gani ya ji tsoron Allah ya bata abinta a nan baya, bayan wannan abin nan, wannan ginshiki. Da Allah wacce ta ga wayan nata ta bata abinta. To da haka yanzu za mu kira Malama Khadija Amira daga Tudun Jukun, ita ne za ta yi mana nata jawabi a yanzu. Da haka malama, da Allah ba Malama Khadija guri. Malama Khadija cage kina Amira kuma baki jawabi ba. Amira bata jawabi ba kuma ai ba bayani. Da haka malama ba bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفسه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. To alhamdulillah, irin wannan taro da na gani abun gaskiya baya misaltuwa. Don gaskiya ina tunanin a yau ba wannan gida da za a siya ba, insha Allah sai an mai da shi wannan hoton da muka gani za ya koma bi izinin lahi. Saboda yawan mata kuma na ji matan suna shauƙin cewa za su ba da wannan taimako. Kowace ta zo da niyyar cewa za ta saka, ba ta zo ganin Malam Kabiru Gombe ba. Idan ma niyyarta ta zo ta ga Kabiru Gombe, to a nan ta maza ta canza, ta gan shi ya yi wa'azi, ta fa'idanta, Allah ya saka mashi da alkhairi. Amma kuma almuhim abin da muka zo nema Allah ya ba da ikon ba da hannu kuma domin Allah. Wallahi na yi takaici, na ji zafi a zuciya na kasancewa manya-manyan kujerun da muka ajiye domin manyan baƙi, manyan gwamnati, manya-manyan masu kuɗin gari, amma ba wanda ta zo sai mu ya ku bayi. Aiko wannan abu ne na kishi. Mu ɗin nan mu za mu tsayi mu tsayar da addinin Allah mu gyara. In muka ce za mu dinga jiran manya su, yanzu dai mun ga babban misali. Ga kujerun mu takardun ma sun gaji sun sha rana, sai ɗayewa suka riƙa yi da kansu. Kun ga wannan yana nuna mana cewa addinin Allah ko lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam talakawa suka kafa addinin Allah, suka sa addinin Allah ya tsayi. Don haka Ina jawo hankalin 'yan uwana mata, mu dage, mu ɗin ne dai masu naira 5, 10 nan, mu daure mu riƙa taimakawa, kada mu bari mu ce muna jiran gwamnati ko muna jiran matan manya, bayan mu ne matan manyan. Mu da mazajen mu suka bar mu muka zo guri muka ci rana, wallahi su ne manyan, mu kuma mu ne matansu. Allah ya saka musu da alhairi. Don haka ƙalubale, duk wani taro da za mu na neman taimako, wallahi mu za mu tsaya mu taimaka ma kanmu. Mun daina gayyatar manyan mutane saboda ba su da niyyar taimaka mana. Malaman mu, Allah ya saka musu da alkhairi, sun fi wata 3 suna zirga-zirga, su ƙona mai, su ƙona jininsu, su ƙona ruwan jikinsu domin su bi wannan manyan. Amma mu talakawa, a rediyo ma aka gayyace mu, kuma muka ansa muka zo. Don haka duk wani gidauniya da aka buɗe na musulunci, mu dage, mu dai ya ku bayin, mu dage mu bayar, insha Allah addinin Allah zai ɗaukaku da mu. Su kuma Allah ya shirye su, ya ba su ikon zuwa irin wannan taron. Wallahi da taron siyasa ne, da kun sha mamaki, da kun sha kallo, da wata babba ce ke aurar da ƴarta ko ɗanta, da kun sha mamaki, kun sha kallo. Ko jiya ni abu ya a jikina ya same ni, wallahi dala dala aka dinga manna ma mawaki. To amma mu yanzu a zo a ba Allah rance, rance mai kyau wanda zai zuba shi ranar gobe kiyama, ba za a zo ba. To ya yan uwana talakawa, kun dai gani, mu dage, masu sana'a su ƙara sana'a, masu aiki su yi aiki, su nemi kuɗi, mu taimaka ma addinin mu ya kafu. Ubangiji Allah ya taimake mu akan dukkan tafiyar mu. Allah ya saka ma malaman nan da suka tsaye akan sai an tabbatar da wannan gidauniya. Ubangiji Allah ya musu sakayya da aljanna. Allah ya taimake mu, kuma Allah ya ƙarfafa addinin musulunci da musulmai. Allah ya ƙarfafa addinin musulunci da musulmai. Allah kuma ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka. Assalamu alaikum.
Yawa, to assalamu alaikum. Amira, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To ana nan dai ana ci gaba da neman gudunmuwa, sai dai na ga su jami'an kula da harkan kuɗi su sun gaji, don na ga duk sun aje kwandunansu. Ga mutane nan da kuɗaɗe a hannu, ni ina ganin kuɗaɗe amma su kuma sun aje kwanduna. Masu karɓan kuɗi sun gaji, masu ba da kuɗi ba su gaji ba. To ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ina malama Binta? Masu karɓan kuɗi sun gaji, masu ba da kuɗi ba su gaji ba. To ana nan dai ana karɓan kuɗi, jama'a musulmi. Wata mata ta ba da, ita da mijinta, ta ba da naira 3,500. Sannan layin bare-bari sun ba da naira 15,100. Sai kuma menene? Ukuba. Ukuba ne ko? Ukuba Islamic Open Doka sun ba da naira 2,290. Sai kuma anguwan Makama Dodo sun ba da naira 600. Sai Jamila Islamic Tudun Wada sun ba da naira 1,000. Sai Hajiya Salamatu masan ambasada ta ba da naira 3,000. Sai Hajiya Hauwa M Lawal ta ba da naira 10,000. Sai Hajiya Halira Ɗanlami ta ba da naira dubu ɗaya da